Ya sa ka ji na ce ka zo, ina so in ganka ne khasatan, da magana ce ta shafe ni da kai, ba magana ce da ta shafi in ganka a ko ina in maka magana ba. To shi yasa na ce ka zo, ina son ganin ka. Har na tuttura ma ba mu abin nan ba. To abin da ya sa maganganu suna yawo, kai kuma so muke nan gaba Allah ya girmama ka, ya kare mutuncin ka, ya ɗaukaka ka, kai duk matsayin da muke fata, kuma ya baka zuri'a ɗaya ba. To akan hanyar zama haka, in mun ga wani abu zai zama wasi, to sai mu ba da shawara. Amma iyakacin mu mu ba da shawara, shari'a ba ta hannunmu, tilastawa ba ta mu bace, illa iyaka dai mu ba da shawara iya abin da muka fahimta. Akwai zarge-zarge masu ƙarfi da suke bayyana alaƙar ka da matar Lawan. Ta furta da bakinta ta abin nan, to ai an san cewa can baya lokacin tana ba matar kowa ba ce, ka neme ta da aure, Allah bai hukunta za ka aure ta ba. To shi Allah ya san ka, ya san wanda ya aure ta, sai ya hana ka ya bata ya bashi. To me isa Allah ya haka ba mu sani ba. To abin da yake tsakani shine mu yi haƙuri mu da Allah ya raya, ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, muke tsakani, to mu yi haƙuri da abin da ya hukunci a kai. Don haka ba ni son wannan abin ya yi nisa, kuma ba ni son ya nan gaba ya zama wani abin surutu, domin nan musamman al'ummarmu ba sa yafa irin waɗannan abubuwa ko masu kama da su. Idan wannan ta fasu nan gaba in za ka haifi garin nan, wallahi wani sai ya goranta musu. To wannan ne ba na so ta biyo bayan ka, maganan nan ta mutu. Ka yi haƙuri, nemi gurin Allah, yana sane da kai, baya mantuwa. Don haka ka bar wannan magana, ka daina, kar ka ƙara kula su. Haka Allah yake so, ba matarka ba ce. Ya Allah, kai da kake sa ran hurul ini, kai da kake sa ran hurul ini, ko kana yankewa kanka cewa ba za ka shiga aljanna ba ne? Babu, la taqnatu min rahmatillah. Da haka babu wanda yake, in dai ka yi imani da Allah da manzancin manzan Allah, kuma ka tsaya akan bin sunnar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kana aikata musulunci ta kan ta yadda ya fito ta kan doron harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to baka da wata matsala. Aljanna in Allah da zaka shiga, dan Allah baya saba alƙawarinsa. Amma abin da ake gudu idan saɓuɓɓuka suka yi suna rikita mutum, su rikita bayansa. Don haka bani son wannan ya faru. Kuma tunda ta zama matar aure, ai ta sa hijabi, ta fi ƙarfin kowa. Umarnin ta daga kan iyayenta ya fita, yana kan mijinta. Ciyar da ita da tufatar da ita da bata lafiya da komai yana kan mijinta, ya sauka da kan iyayenta. Don haka mijinta ya fi babanta ƙarfi in ba magana ta gado ba, sai in wani cutarwa ta shigo. Haka kai haƙuri, ka daina. Kuma don Allah wannan magana ba na son wani mutum ko wani mahaluki ya sake maimaita ta a kanka. Inda na baka nasihar nan, ina roƙon Allah ya sanya nasihar ta shiga cikin ranka, don la'allakum turhamuna aka ce. To da Allah da annabi ina ba da shawara kai haƙuri. Yawwa.
To malam, ka gama?
Eh, na gama. Iyaka abin da zan iya faɗa kenan.
Yayin hijabi shi ke sanya ka gane rayuwa. Kana cikin duhu tabbas ba kai ba zuwa can ganuwa.
Duniya za ta duniya za ta zama Mutum ka gaya mar gaskiya ya ji ba haka ba. Matar aure a cikin hijabinta, amma wasu suna nema su yage shi. Musulmi yana ƙoƙarin kamanta musulunci, waɗansu suna kawar da shi. Mutane suna rushe makabarta su yi gida, su yi waɗansu abubuwan da bai dace ba. Mutane suna rushe masallatai su gina waɗansu abubuwa da bai dace ba, ko su gina kasuwa. Ƙiri-ƙiri an ɗaure wa rayuwar duniya gindi. Mai ƙarfi ya ci daga hannun rarrauna, mai mulki ya ƙwace abin hannun talaka.
A ji tsoron Allah, wallahi wannan rayuwa ba tamu bace. Allah ya kiyaye.